Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Kamar yadda a baya muka dora muku ko kuma muka sanar da ku cewa za mu fara koyar da kwamfuta through digital learning. Digital learning dai shine wanda mutum zaka dinga sauraron mu daga nan inda muke, muna gaggaya maka abubuwa wanda in kana bibiya wannan videos namu, insha Allah in baka iya kwamfuta ba ko kuma in baka da knowledge sosai akan kwamfuta, zaka ƙara samun wasu abubuwa ta dalilin wannan abubuwan da zamu dinga gaya maka through wannan digital learning daga Irosta TV 247. So akwai mutane da zaka ji suna cewa wai kwamfuta tana da wahala wajen koyo. Ba ta da wahala. Kamar inda wayoyi suke ake operating ɗinsu, zaka ga irin Android ɗin nan, abu ne instruction zaka dinga bi, shiga kaza, yi kaza. Kwamfuta ba wai haka kawai za ta yi maka abu ba, a'a, kai da kake amfani da kwamfuta, kai za ka ba ta umarni, ka ce ga abin da kake so ka yi, ga abin da an riga an baka kayan aiki. To da haka muka gaya muku irin waɗannan abubuwan, zai musamman waɗanda ba san kwamfuta ba, zai taimaka musu wajen sanin kwamfuta. Da yawa za ka ga makarantun kwamfuta suna ba da definition ɗin kwamfuta kala-kala, wannan su ce kaza, wannan, amma in ka tattara ka tattara, sai ka ga gaba ɗaya abu ɗaya yake nufi. Duka ana so ne a gaya mutum ta hanyoyin da zai gane shi sosai. Shi sa aka wasu makarantun sun faɗi kaza, amma gaba ɗaya dai za ka ga ma'anarsu guda ɗaya take zuwa. In muka ce za mu ɗauka wani ɗan simple definition na computer: computer is an electronic machine that is capable accepting data through input device. Computer always tana accepting data. Kuma before an ce electronic machine, computer electronic machine ne. Duk wani abu da za ka yi amfani da shi wajen ba zai aiki ba sai ka sa mishi electric, kamar wutan NEPA, kamar a ce waya, fridge da irin su abubuwan da suke amfani da electric. To dukkan su electronic machine ne ko electronic device. So computer is part of electronic machine, tunda ba za ta yi aiki ba sai ka sa mata electric. Ko da laptop za ku sai an mata caji, ta aji cajin, mutum ya zo ya amfani da ita. So tana amfani da electric. Don haka a definition aka ce computer is an electronic machine that is capable accepting data through input device. Always computer tana accepting data ko information from outside to computer. Misali, keyboard wanda ake typing da shi a computer, za ka ga gashi dai alphabet ne a jiki da numbers. Kai da kake amfani da computer, kai za ka dinga bashi umarni kana danna. Misali, ka rubuta Kano State, computer za ta fito ma da shi. To wannan information din da ka tura mata shine ta yi accepting data through input device. Keyboard din shi ake kira da input device. Input device shine duk wani abu da zai ɗauki bayani daga waje zuwa cikin kwamfuta, sai ake kira input device, kamar irin su scanner, za ka sa hoto kai scanning from outside computer. Akwai irin su mouse, su ma input device ne. Duk abin da zai ba da wani umarni daga waje zuwa cikin kwamfuta shine input device. So data ba ta shiga direct sai through wannan input device. Kuma kai da kake operating computer, kai za ka yi typing using keyboard. Keyboard input device ya taking information from outside the computer. Shi yasa aka ce always computer accepting data from outside computer through input device. After accepting data kuma, computer sai ta processing ɗinsa a ciki, tunda a lokacin da kake typing, a lokacin zai dinga appearing akan computer ɗin. So kaga immediately tana karɓar wannan data kuma tana processing at the same time. After processing, then is send the data back through output device. Output device su ne wanda suke taking information from computer to outside, kamar printer. Kaga da ita ake printing out na papers. Za a using input device through keyboard a typing, computer ta processing, sai a using printer a fito da wannan abin, shine output device. Kaga wannan abin ya zama output device. Printer kenan, output device. An yi printing paper from computer to outside. To ka always computer an ta accepting data, ta processing, kuma tana providing data din back through output device. Kamar speaker, ita ma output device ce, saboda zaka ji sound yana fitowa daga cikin computer, tunda an ce duk wani abu da zai fito da abu daga computer zuwa outside su ne ake kiransu output device, masu shigarwa input device. So akwai hardware and software. Hardware a computer shine anything that can be seen and touched is a hardware. Duk wani abu da za ka gani ka taba a computer shi ake kira hardware, kamar keyboard, mouse, scanner, printer, ga su.